ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Barkan mu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Muhammadu Buda Tsaki a unguwar Hausari kan titin Ahmadu Bello Way a cikin birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi a yau Asabar 9 ga watan Goma?
Goma. Eh, goma.
Goma ne?
Goma.
Tabbas tabbas.
Namu goma ne.
10 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan goma, 5 ga watan 11 ko? 5 ga watan 11 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Kitabul Jana'iz. A wannan littafi wani muna sa ran yau za mu kammala shi insha Allahu.
Insha Allah.
Yau za mu tashi akan babi na 72, babu ma ja fi ajri man azza musaban. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في أجر من عزى مصابا. حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا علي بن عاصم قال حدثنا والله محمد بن سوقة عن إبراهيم عن الأسود عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من عزى مصابا فله مثل أجره. قال: هذا حديث غريب لا نعرفه مرفوعا إلا من حديث علي بن عاصم. وروى بعضهم عن محمد بن سوقة بهذا الإسناد مثله موقوفا ولم يرفعه. ويقال أكثر ما ابتلي به علي بن عاصم بهذا الحديث نقموا عليه.
Imam Tirmidhi ya ce babu ma ja fi ajri man azza musaban, babin da zai magana akan ɗimbin ladar da wanda ya yi ta'aziyya, ya yi jaje ga wanda musiba ta sama. Musiba ce ta ya rasa wani mahaifi ko mahaifiya, mata ko ɗa ko amini ko ɗan uwa, ko gobara ta same shi, ko ya yi haɗari, ko an yi mai sata, ko kuma an yi kidnapping ɗin shi, ko dai wata musiba ta same shi, wal iyazu billah. قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا علي بن عاصم قال حدثنا والله محمد بن سوق عن إبراهيم عن الأسود عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال، يتشي عبد الله بن مسعود ياتي manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man azza musaban, duk wanda ya ta'aziyya, ya yi jaje, ya wato faɗi kalmomi na bayar da haƙuri, na neman lada, na tausar zuciya ga wanda aka musiba ta same shi, falahu mislu ajrihi, to Allah zai ba shi lada kwatankwacin wanda musibar ta sama ya yi haƙuri.
Qala Abu Isa: hadha hadithun gharibun, wannan hadisi ne baƙo, ma'ana da'ifi. Galibi da Abu Isa ce garibi ya tsaya, to yana nufin hadisi ne da'ifi. La na'rifuhu marfu'an illa min hadisi Ali bin Asim. Ban mu san shi ta hanyar kaiwa jingina zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai ta hanyar Ali bin Asim. Wa rawa ba'duhum an Muhammad bin Suqa bi hadha al-isnad. Waɗansu malamai sun ruwaito daga malamin da shi Ali bin Asim ya ruwaito daga shi Muhammad bin Suqa bi hadha al-isnad, wani isnadi mislahu mawqufan, amma su sun bar maganan cewa magana cewa Abdullahi dan Mas'ud ba magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Na'am, walam yarfa'uhu, ba su jingina zuwa ga manzon Allah ba. Wa yuqalu, ana cewa malaman hadisi suna cewa aktsaru maftuliya bihi Ali bin Asim bi hadha al-hadis. Ali bin Asim mafi yawan matsalar da sam da malaman hadisi suke jarraha shi shine wannan hadisin, saboda ya raf'insa kuma ba marfu'i bane ba. Naqamu alaihi, malaman hadisi mai naƙadin wannan hadisin, wa abuhu, sun aibanta shi saboda wannan hadisi din. Saka matsalar wannan hadisin shine waye? Ali bin Asim, yadda Imam Tirmidhi ya faɗa, kisa Sheikh Albani shi ma ya ce hadisi ne da'ifi. To kenan idan musiba ta sa mutum ta mutuwa ko gobara ko wani bala'i, ka je kai mai ta'aziyya, ba lada?
Akwai lada.
Eh?
Akwai lada.
Sheikh Albani cin Ahkamul Jana'iz da ya zuwa kan babin ta'aziyya sai kawo waɗansu hadisai, ya ce wannan hadisin da Imam Tirmidhi ya kawo shine mafi yawan malaman hadisi suke kawo a cikin littattafansu, tare da cewa akwai wasu hadisai da suka fi shi kyawu wanda su ya kamata a kawo ba shi ba. A cikinsu akwai hadisin Imamun Nasa'i wanda Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin sahihinsa. Imamu Hakim ya ce isnaduhu sahihun. Imamu Zahabi ya tabbatar da cewa lalle isnadinsa ingantacce ne. Albani ya ce wa huwa kama qala, yadda Imamu Hakim ya faɗa da Zahabi magana haka take, shi ma ya gamsu ya yarda da ita. Ya kawo kisa hadisin Qurra Almuzani, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zuwa ya zauna tare da sahabbansa. In ya zauna, mutane zo su zauna, a zauna, manzon Allah yana yin bayani na addini, ana tattauna al'amura. To da kwai wani mutum shi so da yawa in ya zo ya kan ɗan shi ne ƙarami. An san yaro ƙarami bai cika zama wuri ɗaya ko sai a yi ta yin tsalle-tsalle, har ma an san shi, shi da an gan shi in ba ga yaron ba ma sai an yi mamaki. Yana zuwa da ɗan shi ƙarami, in ya zo ya zauna, ɗan ya dawo bayan shi, ya hau bayan shi, ya haka dai yana ta ɗan jan hankalin mutane. To kwana biyu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gan shi ba. Sai Annabi ya ce, ina wani da yake zuwa da yaron nan ƙarami? Sai ce ai yaron ne ya rasu, yana can cikin damuwa, ya shaƙo da shi, abin damuwa ta same shi da yawa. Ana wannan sai suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai manzon Allah ya ce mai, ina yaron nan? Sai ce manzon Allah ai ya rasu. Fa'azzahu alaihi, sai manzon Allah mai ta'aziyar wannan yaron da ya rasu. Bayan ya mai ta'aziyya, sai manzon Allah ya ce mai, tuhibbuhu, kana son yaron nan? Ka ji tambaya ko? Kana son sa? Ma'ana yana so ya gina wani abu ne, shi yasa sai ya tambaye shi.
Na'am.
Sai manzo Allah, ai annabi ka hi kowa sanin ina son sa, yadda ka ga na shako da shi, ina tare da shi kowane lokaci. Sai manzo Allah ya ce, ya fulana, ya kaiwa ne, ayyuhuma ahabbu ilaika, ga abubuwa guda biyu zan baka zaɓin su, wani ka fi so daga cikinsu? Wannan yaron aban ma shi ka ci gaba da ganin shi kana jin daɗi ya ɗebe makewa, shi ka fi so, ko kuma kana son Idan aka alƙiyama ta tashi ka je aljanna, ka ga duk ƙofar aljanna da ka je ya riga ka ya buɗe ma, ya ce baba bismillah ka shigo. Isa manzo Allah na biyu nake so. Ba zai zaɓi na ɗaya, ya ce a na biyu ɗin nake so ya manzon Allah. Sai manzo Allah ce fa zalika laka. To Allah ya yi ma wannan, yana can yana jiran ka. Kaga nan fa'ida guda biyu ko? Shi wannan dan menene?
Na aljanna.
Dan aljanna ne. Ya samu certificate yanzu shi.
Eh.
Manzon Allah ya gama ina zai shiga?
Aljanna.
Aljanna. Kuma ya mai bishara cewa wannan dan da yake so ina zai shiga?
Aljanna.
Aljanna, kuma za su haɗu tare. Allah ya sanya wa da mu zure mu baki ɗaya ko?
Amin.
Dama alqur'ani me ya ce? Alhaqna bihim zurriyatahum ma alanahum min amalihim min shay. Amma da sharadi bai ko? Me sharadin? Wallazina amanu wattaba'atuhum bil iman alhaqna bihim.
zuriyatuhum
Sai sun yi imani sun yi aiki na gari. Shikenan sahabbai na jin wannan, sai wani ya ce alahu khasatan. Yanzu manzon Allah shi shi kadai ke don nan gara basar. Auli kullina goko kowane mu idan ɗan shi ko shi kanana suka mutu shi ma yana da wannan gara basar. Sai manzon Allah ce balli kullikum, Allah ce kowane ku in musiba yaro ta same shi, ɗa wanda bai balaga ba ko ɗaya yayi haƙuri, to shi ma Allah zai ba shi aljanna. Allah ya ba mu aljanna.
Amin.
Albani ce to wannan hadisin ya fi kyau don hadisi ne hasan bi shawahidihi, ya fi wannan hadisin Tirmizi da ya kawo na musiba, da kuma hadisi na biyu man azza akhahu fi musibatin kasahu Allahu hullatan, a wata riwaya hulala hudara. Duk wanda ya je wa ɗan uwansa ko amininsa ta'aziyya na wata musiba ta same shi, Allah maɗaukin sarki zai ba shi waɗansu tufafi masu kyau a gidan aljanna. Allah ya ba mu su.
Amin.
Ta'aziyya akwai kalmomin da aka keɓe wanda su kaɗai ake faɗa a ta'aziyya. Ta'aziyya abu ne mutlaq, makasudinsa shine domin dama kalmar ta'aziyya daga al'aza ne. Al'aza bizai shine as-sabaru, haƙuri. At-ta'aziyatu shine at-tasbiru, ay hamluhu ala sabri. Ka nuna mutum yayi haƙuri, ka lallashi zuciyar kai mai tasliya, ka lallashi zuciyar shi, ka nuna mai cewa abin da ke wurin Allah ya fi wannan. Shi yasa cikin abubuwan da ya zuwa asar ana faɗa, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu li ajlin musamma. Kakan gaya ma wanda ya rasa wani abu cewa abin da dai Allah ya karɓa nashi ne, wanda ma ya ban ma kuma duka dai nashi ne. Kuma duk abin da ka gani na rayuwa dama Allah ya samu mai lokaci da yayi ba fashi. So makasudin ta'aziyya shine ka baiwa wanda musiba ta sama haƙuri, ka lallashi zuciyar shi, ka nuna mai ladar da take ciki, sai wannan abin ya yi ya sa zuciyar shi ta ɗan sauka. To wannan shine babban makasudin da kowane irin kalmomi ana yi. Sannan kuma wasu malamai sun yi magana cewa ta'aziyya tana da kwanaki kamar ta mutuwa, da an wuce kwana 3 ba a yi. Wasu suka ce a'a, ba dai haka aka so ba, in dai kai kana gari, shi ma wanda aka wa abun yana gari, ko kana da hanyar da za ka yi san mai da saƙo, to ya kamata cikin wannan lokacin ka yi mai ta'aziyya. Ko da misali gobara ce, ko wani aka ɗauke mai, ko wani abu ya faru da shi, saboda me cikin wannan kwanakin ne zuciyar shi tafi shiga damuwa da yanayi. To lokacin ne ake fi so a yawaita ba shi haƙuri da ya mai addu'o'i da jan hankalinsa. Amma in kuna gari ɗaya zaune aka fi kwana 3, Imam Nawawi ce wasu malamai suna ganin kwata-kwata ba za ka yi mai ba, don za ka fasa mai za ka tada mai da Abin da ya wuce ne. Kuma kai ma baka nuna dattako ba, baka nuna tare ba. A ce kuna gari ɗaya, an kwana 3 da yayi gobara ko an mai haihuwa ko yayi haɗari, baka je ka duba shi ba, baka nuna tare ba. Kwana 3, awa 72, wace irin lura ke gare ga yin ta'aziyya ta mutuwa ko kuma ta musibar ta samu mutum? Ya keɓanci musulmi kaɗai za ka yi wa, ko kafiri ma, arne, kirista za ka yi mai? Makwabcinka ne a kasuwa ko a wurin aiki ko a gida, ko ɗan uwanka ne na jini, ko wata alaƙa dai ta haɗa ka da shi, ko surukinka ne. Ana sarkutar kirista? Eh, a ƙwarai kuwa. Tana yawa yana da ya musulma ko sai ka aure ta, kuma tana yawa ma kirista ɗin ta kirki ce. Eh?
Na'am.
Ƙwarai kuwa, sai ka aure ta. Akwai kiristoci na kirki ko? Yas'alunaka ma za uhilla lahum.
Qul uhilla lakum at-tayyibat.
Wa ma 'allamtum min al-jawahir mukallibin tu'allimunahunna.
Mimma allamakum Allah.
Ba wannan aya ba, ɗayar. Allah ya halatta mana auren me? Ahlul kitabi, Yahudawa da Kiristoci, duk Allah ya halatta mana auren su. Sai dai mi na ƙwarai, na kirki daga cikinsu, wanda suke riƙe da addinin na ƙwarai kuma suke ɗauke da tarbiyya ta addini. Ba mai sa mai skirt ba, ba mai buɗe gashinta tana yawo da shi ba, ba mai sa 'yan ƙananan kaya ba, ba mai hulɗa da maza ba. Haka nassin ƙur'ani ya mi ya faɗa. Haka in ta kame kanta ba ta yin wa'annan abubuwan, to ya halatta ka aure ta. Amma tarkuha aula, barinta, komi kyawunta, komi kyawun halinta, komi yadda take da dattako da riƙe da kamewa, shi ya fi. Domin musulman ma da ka aura, ya kake faɗi tashojin tarbiyyar yara da ita? Balantana ita ranar Juma'a kayi can, Lahadi ta shirya ta tafi coci. Kana neman wadda za ta tada ka bacci da safe, ita kuma tana mai shari don ba sallah take yi ba. Kaga akwai mi? Akwai matsala. Musamman wannan zamanin da ake ciki, wanda galibin 'yan uwa na namiji ba su ɗaukar nauyin 'ya'yan shi idan ya rasu, mata ne ke riƙe su. In aka ce yau ba ka, ta koma jihar su da 'ya'yan, me ake tsammani? Sun tashi aiki, sun expiring. Amma fa dangin miji da ba su cika riƙa 'ya'yan matansu, 'ya'yan ɗan uwansu, ba laifi suka yi ba, kun ba rashin dattako ne ba. Su mazajen ne ba su taimakon 'yan uwansu, 'yan uwan mata suke taimako. Shi yasa ake ban mata su in sun tafi. Dan yanzu kallabi ake bi ba rawani ba. Za ka ga hidima yanzu mata ake yawa da iyayenta da ƙanninta da 'yan uwanta. Su da suke ganin cewa duk abin da ka ɗauko rangama kansu za ta ƙare, ka ƙi taimakonsu. To in aka ce ka tai, shi kenan, wanda ka taimaka sai su mi? Sai su taimaki naka. Saboda haka gyarawa ya kamata mu yi. Gaskiya da yawa yanzu an karkata wajen mi? Wajen mace da yawa, musamman 'yan boko, musamman 'yan boko. Allah ya sa mu dace. Na'am malam.
باب ما جاء في من مات يوم الجمعة. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي وأبو عامر العقدي قال حدثنا هشام بن سعد عن سعيد بن أبي هلال عن ربيعة بن صيف عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال.
Ranar Juma'a ko daren Juma'a, ranar Juma'a ko daren Juma'a. Qala haddathana Muhammad bin Bashar قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي وأبو عامر العقدي قال حدثنا هشام بن سعيد عن سعيد بن أبي هلال عن ربيعة بن السيف عن عبد الله بن عمرو قال رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عمرو يقول manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin, babu wani musulmi ya mutu yawmal jumu'ati aw lailatal jumu'a, wanda zai mutu ranar Juma'a, safiya wayo garin Juma'a zuwa kafin rana ta faɗi, ko kuma lailatal Juma'a, ranar Alhamis da daddare, illa waqahu Allahu fitnatal qabr, face Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi daga azabar kabari. Allah ya tsare mu. Wannan au da ya ci tana iya zama lishakku, wanda ya mutu daren Juma'a ko ranar Juma'a.
جمعة.
Mafi yawan malamai sun ce wannan aulid tanwin ce, ba lil shak ce ba. Duk wanda ya mutu daren Juma'a ko kuma ya mutu ranar Juma'a, ba wai ana rawun yana shakka ba ne cewa mai annabi ya faɗa daren Juma'a ya ce ko ranar Juma'a ya ce. Shi sa falalar ta haɗe wanda ya mutu daren Juma'a, mana Alhamis bayan faɗuwar rana zuwa kafin alfijir ya fito safe Juma'a, ko kuma bayan alfijir ya fito safe Juma'a zuwa kafin rana ta faɗi na ranar Juma'a ɗin. Duka wannan falalar ta shafe shi. Malamai suna kawo wannan a cikin alamatu husnul khatima, alamomin da ke nuna cewa mutum ya kyakkyawan mutuwa shine ya mutu daren Juma'a ko ranar Juma'a. Allah ya ba mu kyakkyawar cikawa. Qala Abu Isa hadha hadithun garibun, wannan hadisi ne baƙo. Wa hadha hadisun laysa isnaduhu bi muttasil, wannan hadisin isnadin sa bai wato sadu ba. Saboda mi? Rabi'atu bin Saif inna ma yarwi an Abi Abdurrahman al-Habali an Abdullah bin Amr, yana yin ruwaya ne daga Abi Abdurrahman al-Habali zuwa ga Abdullah bin Amr, amma anan kawai yayi ne kai tsaye daga wa Abdullahi bin Amr, kenan babu wannan wasiɗar da ke tsakaninsu, kamar ya tsallake shi. Sai ce wala na arifu li Rabi'at bin Saif sama'an min Abdullahi bin Amr. Idan baka gane ba, abin da Imam Tirmidhi yake nunawa shine cewa shi Rabi'a bin Saif malaman hadisi ba su san cewa yana da ruwaya kai tsaye daga Abdullahi bin Amr ba.
نعم.
Saka tun da ya ce daga gare shi kai tsaye to akwai matsala, amma da ya sanya wasar da ya saba sanyawa to babu matsala. Shi Imam Tirmidhi a wurinsa wannan ita ce illa ta hadisin, shi yasa yadda ifantar da shi. Sheikh Albani ya ce hadisi ne hasan saboda waɗansu shawahid, hanyoyi da yake da su da aka tattara ake ganin cewa yana iya wato samun matsayi na hasan. Na'am.
باب ما جاء في تعجيل الجنازة. حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الله بن وهب عن سعيد بن عبد الله الجهني عن محمد بن عمر بن علي بن أبي طالب عن أبيه عن علي بن أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له: يا علي، ثلاثة لا تؤخرها: الصلاة إذا أتت، والجنازة إذا حضرت، والعيم إذا وجدت لها كفعا. قال: هذا حديث غريب، وما أرى إسناده بمتصل.
Babu ma ja fi ta'jilil janaza, babin da zai magana akan idan aka ce yau wane ya rasu ko wance, to a gaggauta shirya su domin kai su zuwa wato kabari. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الله بن وهب An Said bin Abdullahi al-Juhani, ba al-Jahami ba, al-Juhani, an Muhammad ibn Umar bin Ali bin Abi Talib an abihi an Ali bin Abi Talib anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Ali da Abi Allah ya ce manzon Allah qala lahu, ya ce masa, ya Aliyu, ya kai Aliyu, salasun, abubuwa guda uku, la tu'akhiruha, karka jinkirta su. As-salatu iza atat, sallah ai iza hanat, idan lokacin sallah yayi to ka gaggauta yin sallah. Wal janazatu iza hadarat, da kuma janaza idan an shirya ta to a gaggauta yi mata sallah. Wal ayyimu iza wajada laha kufuwan, da kuma gwabruwan mata, matar da bata da miji, jawara ce ko budurwa, to da ta samu wanda yake son ta, amma fa wanda yake mi kufuwan, wanda ya dace da ita, to a gaggauta aurar da ita. Qala Abu Isa: hadha hadisun garibun, wannan hadisi ne baƙo, wa ma ara isnaduhu bi muttasilin, ba na ganin cewa isnadinsa ya sadu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda mi ruwayan Muhammad bin Umar bin Ali bin Abi Talib an abihi an Aliyu, jikan sai na Aliyu ya ruwaito an abihi, shine Umar bin Ali bin Abi Talib, an abihi, daga Ali bin Abi Talib. A ruwayarsa akwai maƙal, malaman hadisi suna da maganganu akan ruwayarsa, shi yasa Abu Isa nuni zuwa gare ta, yace bata inganta ba. Albani ma ce hadisi ne da'ifi. Wannan gaɓoɓi ne guda uku ko?
Na'am.
Amma gaɓar da take da alaƙa da babu ita ce mi? Wal janazatu iza hadarat.
iza
A baya babi na 30 cikin wannan babin, Abu Isa ya kama wani babu ma ja fil isra'i bil janazat, ya kawo hadisin Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa asra'u bil janazati, ku gaggauta wato zuwa ku rufe gawa, fa in yakun khairan tuqaddimuhu ilaiha, idan wannan janazar gawar mai alkhairi ce, mutumin kirki ne, to za ku gaggauta mai kai shi zuwa ga alkhairi. Wa in yaku sharran tad'unahu an riqabikum, in kuma gawa ba ta kirki ce ba, to ku yi sauri ku rabu da mummunan abu tare da ku. Kenan waccan gabar dai ta yi ta inganta cewa ana gaggauta al'amarin janaza. Na'am.
باب آخر في فضل التعزية. حدثنا محمد بن حاتم المؤدب قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثتنا أم الأسود حدثتنا أم الأسود عن منيا بنت عبيد بن أبي برزة عن جدها أبي برزة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عذى ثكلا كسي برضة في الجنة.
حدثتنا
قال: هذا حديث غريب وليس إسناده بالقوي.
باب آخر في فضل التعزية، wani babi daban wanda zai magana kan falalar yin ta'aziyya. قال حدثنا محمد بن حاتم المؤدب قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثتنا أم الأسود المنينية بنت عبيد الله بن أبي برزة عن جدها عن أبي برزة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو برزة منزو الله صلى الله عليه وسلم ياتي: من أزا ثكلا، duk wanda ya ta'aziyya ya yi jaje ga matar da ta rasa ɗanta, kusiya burdan fil jannati, Allah ɗaukin sarki Zai wato tufatar da shi da wani tufa kyakkyawa a gidan aljanna. Allah ya sanya mu aljanna. Nan an ce matar da ta rasa ɗanta, cewa ta rasa ɗanta yushiru ila cewa me kusan ta rasa mijinta, shi yasa sai aka yi idafa shi zuwa ga me cewa ɗanta. To ko dai bata rasa miji ba saboda kusancin alaƙa na me na mahaifiya da wato ɗa. Shi ma dai wannan hadisin kaman wancan ne na babin da ya gabata, hadisi ne da'ifi, kamar yadda shi ma Abu Isa ya ce hadha hadisun garibun wa laysa isnaduhu bil qawi, hadisi ne da'ifi irin wancan hadisin da muka karanta guda biyu wanda Sheikh Albani ya kawo a cikin Ahkamul Jana'iz sun wadatar, sun gamsar da saƙon da wannan babukan guda biyu suke isarwa na ladar wanda ya jajanta ma wato ɗan uwansa ko makwabcinsa na abin da ya faru. Da muna maganar cewa ana yi wanda ba musulmi ba jaje ko? Idan jaje ne na abin da ya shafi abubuwan duniya, kusan baya da bambanci da jajen da za ka yi wa musulmi. Amma idan jaje ne na ta'aziyya na mutuwa, to nan dole sai ka nuna kai musulmi ne, ka tabbatar da aƙidarka, ka bi tsarin kurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka je matar shi ko baban shi ko ɗan shi ya rasu ka ce kai wani yaron kirki, Allah ya gafarta mai, Allah ya ba shi kyakkyawan wuri a lahira. In kai wannan kamar kana cewa ne da mu da ku addinin nan kowa lalabe yake yi, ba a san wanda zai dace ba. Saka yadda idan Kirista ya mutu yana yiwa shiga aljanna, shi ma musulmi idan ya mutu yana yiwa me ya shiga aljanna ko ya shiga wuta. Duk wanda yake da wannan fahimtar, in shi ne sallau saboda sallah, sallah shi wallahi ba ta da amfani.
نعم.
In ya fi kowa azumi shi ba musulmi ba ne ba, fa huwa kafirun. Ya tabbata hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yasma'u bi yahudiyyan wala nasraniyan thumma la yu'minu bihi illa kana min ashabin nari. Manzo Allah ce babu wani ba yahudi ko kirista, ba su suke tunkwa suna littafi ba, suna da annabi ba, to duk cikinsu ba wanda zai ji labarin Allah ya aiko ne ya ƙi yin imani da ni face da ya mutu kai tsaye na zai shiga wuta zai shiga. Shi sa tabbata wani hadisi, hatta ya kawai bima ubida min dunillahi. Duk wanda duk idan kana ganin akwai wani mai yin wata bauta wadda yana yiwa ya dace, yana yiwa ya samu lada, yana yiwa ya shiga aljanna, to musuluncin ka wallahi labari ne. Wannan kuma shine babban saƙon da interfaith yake isarwa. Kadiyar da aka yi cikin azumi ne aka yi tattauna ta. Interfaith wato kaman yana iya ɗauka ma'anar hiwar, tattaunawa ta addinai. Amma na farko suwaye suka gina ta? Su arna, Yahudawa da Nasara. Suwa ke jagorantar ta? Su ke jagorantar ta. Suwaye suka samu ta ƙa'idoji da tsari? Su ne. Me manufarsu? Shine a rage mu musulmi aƙida, zafin aƙida da alwala wal bara, ya riƙa jin cewa ai wannan duk ɗan uwanmu ne, duk abu iri ɗaya ake yi, ko dai kowa ya zaɓi wata hanya da zai bi. Kamar mutum ne zai je Gusau, sai wani ya bi ta Dange, ya bi ta Mafara, ya wuce ina Gusau daga Sokoto. Wani kuma ya tashi sai bi ta Marnona, sai ya fita ta Lamba Isa, ya yi ta Moriki ko sai ya fita ta Ƙaura, sai ya ji Gusau. Duk ina za su je? Gusau za su je. To ai haka ne kawai, wannan ya kama hanyar, wannan ya kama wannan hanyar. To duk mai ganin wannan, to shi ya yi ban kwana da musulunci. Musulunci bai da amfani.
Shi musulunci aƙida ce, musulunci ayyuka biyuwa baya suke. Amma su da yake Kiristoci da Yahuda suna da wayo, interface ɗin suna shigowa shi ta salo iri daban-daban, ta salo iri daban-daban, ta hanyar a haɗu a tattauna zaman lafiya, a haɗu a tattauna kaza, amma duk mi akwai wata manufa da suke da ita. Da zaran ka ga mutum misali matsayin malami mai da'awa zai haɗu da Kirista a taɓe a rungume juna, to kai ka san ba alwala wal bara. To me haɗa shi da Kirista har ya rungume juna da shi? Kaga maganan ƙiyayya babu ta kwata-kwata. Saboda haka dole ne ka zama musulmin kirki sai ka yadda ka gamsu a ranka, ka natsu 100% cewa duk addinin da ba musulunci ba sunansa kafurci. Duk wanda ya mutu yana yinsa sunan shi ɗan wuta, kowane ne, komi kirkinsa, komi taimakonsa, komi abin da yake yi, kawai wuta zai shiga kai tsaye. In baka yadda da wannan ba, to kai ma kana nan intermediate. In ka je lahira ko a rafi baka shiga wuta, direct entry. Allah ya tsare mu.
آمين.
Na'am.
باب ما جاء في رفع اليدين على الجنازة. حدثنا القاسم بن دينار الكوفي قال حدثنا إسماعيل بن أبان الوراق عن يحيى بن يعلى عن أبي فروة يزيد بن سنان عن زيد وهو ابن أبي أنيسة عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كبر على الجنازة فرفع يديه في أول تكبيرة ووضع اليمنى على اليسرى. قال: هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه. واختلف أهل العلم في هذا، فرأى أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم أن يرفع الرجل يديه في كل تكبيرة على الجنازة، وهو قول ابن مبارك والشافعي وأحمد وإسحاق. وقال بعض أهل العلم لا يرفع يديه إلا في أول مرة، وهو قول الثوري وأهل الكوفة. وذكر عن ابن المبارك أنه قال في الصلاة على الجنازة: لا يقبض يمينه على شماله. ورأى بعض أهل العلم أن يقبض يمينه على شماله كما يفعل في الصلاة، يقبض أحب إلي. باب ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ba ma ja fi raf'il yadaini alal janaza, babin da zai magana akan daga hannuwa idan an zo sallar janaza. Kabbara farko ce kadai za a daga ko sauran kabarbari ma za a ci gaba dagawa? قال حدثنا القاسم بن دينار الكوفي قال حدثنا إسماعيل بن أبان الوراق عن يحيى بن يعلى عن أبي فروة يزيد بن سنان عن زيد وهو ابن أبي أنيسة عن الزهري عن سعيد بن مسيب عن أبي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كبر على جنازته. Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kabbara ala janazatin, yayi kabbara a lokacin da ya zo sallar janaza. Farafa yadayhi awwala takfi awwali takbiratin, sai ya daga hannuwansa a wurin kabbara ta farko. Kenan kabbara me? Kabbara harama. Wa wada al-yumna ala al-yusra, sannan ya ɗauki hannunsa na dama ya ɗora akan na hagu. Ya mi alwada'u aw alqabdu, ya riƙe hannunsa ko ya ɗora. Qala Abu Isa: hadha hadithun garibun, wannan hadisi ne bako, la na'rifuhu illa min hadha alwajhi, ban mu san shi ba sai ta wannan fuska. Abu Isa ya yi ishara zuwa ga da'ifancin wannan hadisin ko, amma bai faɗi wajahin kasancewarsa da'ifi ba. A nan baya da muka karanta ya faɗi wajahi ko, ce wani ne matsalar shi, wani ne matsalar shi, amma nan bai faɗa ba.
In ka kalli rijalul hadis din za ka ga cewa kusan dukkan su sanannu ne. Shi yasa malamai ba su wafaƙa mai cewa hadisin da ifi ne ba. Hadisin yana nuna yadda ake yin kabbara harama a sallah, ana yi a sallami Janaza.
Janaza.
Kuma yadda ake daga hannuwa, ana mi?
Ana.
Ana daga hannuwa. Sannan ana mi? Ana ɗora hannun Dama akan hagu wurin sallar janaza.
dama akan hagu.
To shine nan Abu Isa zai kawo sabanin malamai, yace waqtalafa ahlul ilm fi hadha, malamai sun yi saɓani. Fara'a aktsaru ahlul ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim an yarfa ar-rajul yadayhi fi kulli takbiratin alal janaza. Mafi yawan malamai tun da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har wanda suka biyo bayan su, tabi'ai, tabi'ut tabi'in, suna ganin cewa idan an zo sallar janaza mutum zai daga wato hannayensa guda biyu fi kulli takabiratin, a cikin kowace kabbara. Saɓani da muke yanzu ko? Wa huwa qawl ibn Mubarak wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Wani ce fatuwar Imam Ibn Mubarak da Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Imam Ishaq. Wa qala ba'du ahli al-ilmi, waɗansu malamai suka ce la yarfa'u yadayhi illa fi awwali marratin, baya daga hannu sai a kabbara farko, saura kawai kabarbari zai riƙe ba tare da mi ba, ba tare da daga hannu ba. Fata wasu ce ta daidai da wannan hadisin ko farafa'a yadayhi fi awwali takbiratin. Ya annabi yayi a farkon kabbara ya daga hannu, a saura ya daga? Bai daga ba. Kenan fatawan malamai ta biyu shi ta dace da hadisin da muke karantawa yanzu.
Na'am.
Wa huwa qawlu Sauri wa ahli Kufa, shi fato Imam Sauri da kuma wato mutanen Kufa, su Imam Ahmad da su Abu Muhammad da sauransu. Wa zikira an Ibn Mubarak annahu qala, an samu wani kauli na fitowa daga Abdullah dan Mubarak yace fi salati alal janazati, yana fito akan riƙe hannu ko sakin shi a cikin sallar janaza, yace la yaqbidu yaminahu ala shimalihi, in yazo sallar janaza ba zai dora hannunsa na dama akan na hagu ba, saki zai yi. Wara'a ba'du ahli ilmi an yaqbida yaminihi ala shimalihi, wasu malamai suka ce a'a, sallar janaza ma kamar sauran salloli, idan ya zo zai mi zai dora hannunsa na dama akan na mi na hagu. Mi annabi ya anan wa wada al yumna alal Yusra, sai manzo Allah dora hannunsa na dama akan hannunsa na hagu.
yusra.
Kenan wannan fitar ita ce dace da mi nassin hadisin da muka karanta. Suka ce kama yaf'alu fi salati, kamar yadda zai cikin sauran salloli, yakbidu ahabbu ilayya, yin haka riƙawon shine Imam Isa ya ce ya riƙa din ya dora hannunsa shine yafi soyuwa a wuri na, shi naka ganin yafi dacewa. Kenan idan kaga ana sallar janaza an yi kabar farko, an yi ta biyu, wani ya ce Allahu akbar, ya haka Allahu akbar, Allahu akbar, jahili ne?
A'a.
Eh, yayi ba daidai ba?
A'a.
Yana da magabata cikin sahabbai da tabi'ai. Ina fatan an gane. Amma ba wa ƙaulin ba shine yafi inganci ba. Rashin daga hannun shine yafi me, domin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Na.
باب ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أسامة عن زكريا بن أبي زائدة عن سعد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. هذا حديث حسن هو أصح من الأول.
Bawa ma ja an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, babin da yazo manzon Allah ya ce an nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Ran mu'mini za a rataye ta saboda bashin da ake bin sa har sai idan an biya mai wannan bashin. Allah ya tsare mu daga bashi.
آمين.
قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أسامة عن زكريا بن أبي زائدة عن سعد ابن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي رضي الله عنه قال، أبو رأتي منزل الله صلى الله عليه وسلم يأتي نفس المؤمن، ran mu'mini mu'allaqatun bidainihi, za a rataya ta gabashin da ake bin sa hatta yuqda anhu, har sai an biya mai wannan bashin. Ruwaya ta biyu, قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابراهيم بن المهدي قال حدثنا ابراهيم بن سعد عن أبيه عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، manzon Allah ya ce nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi, ran mu'mini ana rataye ta da bashin da ake binta hatta yuqda anhu, sai an biya mai wannan bashi din. Sai ce hadha hadisun hasanun huwa asahhu min al-awwal. Wannan hadisi ingantacce ne, yafi na farko inganci. Masu nuska ta Albani, Albani na farko sai samai sahihun, na biyu sai samai sahihun bima qablahu. Wanda shi kuma Albani sai ce na biyu ya yi inganci. Na farko ya fi inganci a wurin Albani, shi kuma wurin Isa Abu Isa fa na biyu ya fi inganci. Idan mun kula duka ruwaya Abu Salama ce daga Abu Huraira, sai dai ruwaya ta farko Abu Salama kai tsaye daga zuwa ga Abu Huraira ko?
Na'am.
Amma ruwaya ta biyu an Amr bin Abi Salama an Abi Huraira.
An Abi
Amma duk rijal din, Muhammad bin Bashar an san shi, Ibn al-Mahdi, Ibrahim bin Sa'ad, duk sanannu ne. Shi ma can Muhammad bin Gailan, Abu Usama da Zakariya bin Abi Za'ida, dukkan su sanannu. Duk hadisan guda biyu ingantattu ne, suna isar da saƙo ƙwara ɗaya, shine haɗari da musiba da bala'i na bashi. Allah ya tsare mu daga bashi. Bashi yana kama rangwame ga addininka, yana zuban ma da mutunci, yana sa kai surukai da yawa. Kaɗan rage bin waɗansu hanyoyi don kaka haɗu da wane, kaɗan babbi masallaci wani masallaci don kaka haɗu da wane, kaɗan riƙa yin ƴar ƙaramin murya kana ɗan sunkuyawa saboda ka ci tafi ciki. So babban matsala kuma ita ce me? A ce ka mutu ana bin ka bashi. Shi yasa yana da kyau kuma ya zama wajibi hulɗayar da muke ta rayuwa mu riƙa rubutu. Falyaktub bainakum katibun bil adli. Mu riƙa rubutu musamman rayuwar nan da yanzu nan da nan tafiya, ba zato ba tsammani, mautul fuji'a. A nan unguwar Maniru Road sati 3 da suka wuce, wani malamin jami'a an gama magariba da shi ya shiga gida ya hito, ko da ka zo isha aka yi sanarwar cewa an gama sallah za a yi mai janaza. Kawai ya je ko cikin sani ko menene, cikin minti 20-30 ya bar duniya. Su kaga yana da kyau mutum yi wa kansa shiri ko? Wata zawadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Bashi hadari ne, Ya kamata mataki na farko mutum ya tsara ma kan shi kyamatar bashi, illa fi hududin dayyika, a ila inda ittirar, sai abu ya zama dole ba yadda ya iya. Domin gaskiya musamman mu Sakkwatawa muna da matsala ba 'yan ƙarama ba. Muna da son nuna isa, ba mu son a ga kasawanmu, muna da alfahari cikin abubuwa. Shekaran jiya wani makwabci na ɗan sanda ne aka yi mai haihuwa, ana jibi za a yi suna maka haɗu shekarar makalla, kaga za a yi suna fa kun ba a yi albashi ba, kuma kaga dai dole sai na samu ɗan ragon na 80,000, na sana na haɗa na 60,000, yanzu 150,000 ce nake so in aro. To ya kashe ta wajen raguna guda biyu, haihuwa ta uku ko ta huɗu. Tun abubuwan za a yi sauran rayuwa duka fa ba don kun ba, don ka a cewa ne ya kasa. Wa ya ce sai an yi haka? Saka muna ɗaukan mu kanmu abubuwan da suke zama mana takalif, mu shiga cikin damuwa da takura da kunci. Za ga misali wannan da baka tsine ne ko ba Kano ko ɗan Bauchi, wannan ɗan sandar ya samu tunke shi ta 50,000, shi jin yake yayi ta maza, mata shi kuma addu'a ta kai Allah sa albarkawa ne ka kyauta, Allah ya ƙara ma buɗe. Amma shi yanzu duk a gama wannan, a gama harkar naman cikin sati ɗaya ya kawo mata kayan barka ba sai ba ta suka sai a fara rigima. Ba ai komi ba. Saka duk abin da bai zama dole ba karkace bashi a kan shi. In kuma ka ci, ka ci da kyakkyawan niyya, sannan kuma ka yi ɗauki mataki na biya. Ku kuma masu hannu da shuni wanda Allah ya ba abin duniya, ku ji tsoron Allah, ku riƙa ba mabukata bashi wanda suka dace a basu. Yanzu hadisin Imam Hakim cewa duk wanda ya ba da bashi Allah zai bashi lada kwatankwacin kamar ya ba da wannan abin kyauta. Ka bashi yana da muhimmanci, amfaninsa shine shi bashi akwai izza cikin shi. Misali yanzu dan Malam Bello ya zo dan Alhaji Bello yana bashin 500,000 ya bashi ya maido mai, babu wani abin kaskanci ciki, kamar a ce misali zuwa ya taimaka mashi. Saboda haka masu kuɗi ku riƙa yi. Kuna labarin ɗan kasuwan da manzo labarin labari ko wanda ya gaya masa sakataren shi mi cewa duk wanda ya amshi bashi in ya zo ya ce akwai matsala, a ɗaga mai kafa, a bashi wasu kaya, a tahi Allah ya mai buɗe ya kawo. Shi ma ya rasu sai Allah ce kai ma an ɗaga ma. So da yawa masu hali ganin suke wayo ke gare su, in ba su yi haka ba ai duke tafiya za ta kamar su suka kawo ta. Ba haka ake yi ba. Wala in lokaci yayi yadda ka ga wutar daji haka za ta tafi. Ka gyaro nan ka sa ta nan ta lalace nan, haka za ka yi sai Allah ya amshi abin shi yadda ya baka ita ba tare da kayi wani shiri ba. Shi za ga rana ɗaya cikin shekara ɗaya biyu sai ga mutum ya tara abin duniya. Karsa yadda aka yi lokacin ne ya yi, duk inda ya sanya sai abun ya ci gaba, duk inda ya sanya. To haka ne da kare arziki ta zo, yadda Bahaushe yake cewa, to duk dabararka sai ta ƙare, sai dai ka dawo ka zauna ɗin an yi ba da kai ba. To tun kayan ka dawo ka zauna ana cewa kun gan shi ta lokacin da yake da kowa bai taimaka ba. Gwai Allah. Ƙwarai kuwa, wallahi ko faɗa gaban ka ko bayan ka, danginka, abokaninka haka za su faɗa. Ƙare kan sai ana tausaya ma ana ma ce kai lokacin da Allah ke da shi wallahi an ji daɗi, ya taimaki al'umma. Kamar yadda na ce, na ji a unguwar an ce akwai wani babban controller na prison ko? In ka je da ake faɗa alkhairi akan shi Sokoto, ake ma doyi na alkhairi, abin ya kai. Da muna da mutum biyar irin shi a mataki na federal Sokoto da mun ci gaba. Wanda in sun samu matsayi za su dinga ɗaukan mutane aiki, wanda za su zo an zo kurkin su a yi maula ba su ba da kuɗi a ta. Wannan cin amanan mutane ne suke yi, suna mai mutane ci ma zaune. Gina mutane za ka yi su samu aikin yi su masu taimaki waɗansu.
Anan muka zo ƙarshen Kitabul Jana'iz. Wanda suka gabace mu Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.